Sababbin bayanai suna ƙara fitowa dangane da irin zalunci da kuma rashin adalci da aka yi wa Malama Ummulkhairi, malamar nan da aka kashe ta aka ƙona gawarta a jihar Kaduna a garin Maraban Jos. Mai kallo da sauraro, wannan wani tabbatarwa ne da aka yi bayan sake bidiyo da kuma hira da aka yi da waɗanda abun ya faru a idanunsu. Suka yi ƙoƙarin tabbatar da cewa wannan al'amari tabbas DPO nan shi ya miƙa ta ga fusatattun matasan da suka mata wannan kisa. Wannan DPO ya samu kariya daga wajen mai magana da yawun 'yan sanda, wanda yake tabbatar da cewa 'yan sanda sun zama cewa an fi ƙarfinsu ne akan wannan lamari. Don haka shi DPO ya yanke shawarin miƙa ta. Har ma a wani maganganu da ya yi, ya yi ƙoƙarin ƙaryata cewa mutanen garin suna yin fargajaji ne, domin kuwa su suka shigo police station, suka ƙoƙarin mamaye police station har suna jifa, sun ma faffasa wasu abubuwa a cewarsa. To amma kuma wannan ɗan jarida ya koma zuwa gidan don ƙara tattaunawa da su cewa ko zafin mutuwa ne ko zafin abin da ya faru da Malama Ummulkhairi ne ya faru suka faɗi waɗancan maganganu. Wannan baiwar Allah da zan sanya muku bidiyonta ta tabbatar da cewa inda za a ba ta Alƙur'ani za ta rantse DPO ne da hannunsa ya miƙa ta zuwa ga waɗannan matasa waɗanda suka fusata suka mata kisan gilla. Wannan al'amari dai yanzu yana nuna cewa DPO dai shine silan kawo wannan matsala. Mai kallo da sauraro, bari ka ji hirar da aka yi da mutanen gidan da ma mijinta da aka ƙara hira da shi, ya ƙara tabbatar da abin da wancan suka faɗa a bidiyonmu na farko. Mai kallo da sauraro, idan ka ji sai ka haɗa kai alƙalanci. Allah dai muke roƙo ya gafarta wa Malama Ummulkhairi, malamar Islamiyya wadda ta yi shiga ta kamala ta tafi domin zuwa halartar taro na makarantun Islamiyya ko muhadara da za a gabatar. Muna addu'a ayyukanta na alkhairi Allah ka kai mata.
To an ce ba gaskiya ne.
To gaskiya ce, ni ganau ne ba jiyau ba, saboda ba na yayi. Ko rantsuwa aka yi dan rantse ta, ba gudu ba tsoro, dan iya rantse ta. Ko rantsuwa ko Qur'ani ne da bani zan rantse ta. Saboda a gabana akan DPO shi ya riƙe ta da hannun shi ya kai ta kan abin nan kwalta, ya ce mata gashi ku kashe ta.
Da aka kawo mata na aka ajiye a matsayin shi na DPO, ta ɗauki aƙalla ta kai mintuna 45 tana zaune a cikin police station tun mutane ba sa zuwa, har mutane suka zo suna taruwa, suna taruwa, suna taruwa, sannan suka zo suka kama jifa da sauransu. A matsayin shi na wanda ya san aikin shi, tunda har civilian ya iya zuwa ya je ya ƙwace ta, ya ɗauko ta, ya kawo ta, ya zo ya kawo gaban hukuma, ai ya rage hukuma ta yi aikin ta. To aikin hukuman kenan shine ya ɗauke ta ya je ya bayar da ita a matsayin a kashe ta.
Bayanai kenan daga kowane ɓangare. Kamar yadda al'umma suka ji, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, DSP Mansur Hassan, ya musanta ƙorafi da 'yan uwa na ita marigayiya wacce aka yi wannan kisa na gilla suka yi da cewa DPO garin Maraban Jos shi hannanta waɗannan mutane, ganin yadda suka yunƙuro su kuma suka ɗauki wannan mummunar mataki na yi mata kisan gilla, cewa borin kunya ne al'ummar wannan gari na Maraban Jos suke yi.
Duk kunya ce suka ji, sun rasa abin da za su yi, su mutanen garin suke canza maganar ta zuwa haka. Babu ta yadda za a yi a ce wai DPO 'yan sanda ya ɗauki mutum ya ce wai an shi kashe shi. Me ya sanya ya cece shi tun daga farko?
Na dawo domin in sake ji daga bakinsu, ita wannan 'yar uwa tata da kuma shi mijin marigayiyar, shin ko lokacin raɗaɗi ne da zafin abin da ya faru da ruɗewa ya sa suka faɗi abin da ba haka yake ba? Sai suka sake maimaita mun bayani kamar yadda kuke ji, da ma ikirari da tabbatar da cewa suna nan akan bakansu, kuma abin da suka faɗa ɗin kamar yadda suke faɗi ba ƙazafi ba ne.
Saboda ni a gabana aka yi. Shi DPO yana zuwa shiga cikin station ya ce ina mai laifi, shi na shiga wanda ake tuhumanta. Sai ya ce mini to, sai ya kamo hannunta, tana cikin ɗaki tana zaune, sai ya kamo hannunta. Da ya kamo hannunta ya fito da ita, sai na ce ina za ka kai ta DPO? Sai ya ce mini nan zai je. Na ce to ya da kai DPO da ka kai ta ina? Ya ce mini wai bari da su je na. Sai suka je bakin ƙofar station. Da suka je bakin ƙofar station, sai na ga yana fita da ita, yana sauka kan abin nan. Na ce DPO ina za ka kai ta?
Kamar dai irin bayanin da kika mana a baya.
Eh.
To an ce ba gaskiya ne.
To gaskiya ce, ni ganau ne ba jiyau ba, saboda ba na yayi. Ko rantsuwa aka yi dan rantse ta, ba gudu Ba tsoro zan iya rantse ta, ko rantsuwa ko Qur'ani ne da a bani zan rantse ta, saboda a gabana akan DPO shi ya riƙe ta da hannun shi, ya kai ta kan abin nan kwalta, ya ce mata gashi ku kashe ta.
Ni ina da shaida, muna da hujja, kuma shi DPO yana tsaye take ba da bayani a gaban kwamishiniya, ta yi bayani, ta yi komai, bai musanta ba. Amma abin zai bani mamaki a ce magana ya zo ya dawo baya a ce wai DPO ba shi ya aikata wannan abun ba. To ba gaskiya ba ne, saboda akwai shaida, akwai hujja. Shi ya sa hannu ya ɗaga hijabin matana. Abin da ya faɗa ma, ya faɗi cewa ina za ka kai ta DPO, ina za ka kai ta? Ina zuwa zan kai ta nan. Da ya jawo ta, ta ga zai yi waje da ita ne lallai, sai ta riƙe ta, ta ce kakka kai ta waje DPO, cikin mutanen nan ya za ta yi da mutanen nan, za su kashe ta ba. Ya ci gaba da janta, matana tana tirjewa yana janta. Da suka zo daidai bakin gate, sai wani ɗan sanda ya zo ya mamaye gefen yayata, sai ya janye ta, ya ture ta. Sai DPO ya ci gaba da jan matana, ya fita gate. Yana fita gate sai ya hankaɗa ta, sai ya ce ga ta nan, kashe ta. To idan ba haka ake nufi ba, ana cewa ba haka ba ne, to yaushe ne mutane wayanda suka zo suka kashe iyalina, yaushe suka shiga cikin station har suka je suka same ta a cikin station suka kashe ta? Ko ana nufin su ne suka shiga, suka je suka jawo ta, suka fito da ita waje kan titi kafin suka kashe ta?
Haka kakakin da 'yan sanda ya ce, cewa ya yi su jama'a ne suka shiga ciki.
Jama'a ba su shiga ba, sun yi jifa. Idan suka yi jifa suna sa tear gas. Idan 'yan sanda suka harba tear gas, su kuma suna dawo da tear gas mutanen gari. Amma ba wanda ya shiga cikin police station. Shi DPO da kanshi ya shigo police station yana waya, yana gama waya ya je ya shiga, ya je ya buɗe ɗakin da take na kusa da cell, ya fito da ita, ya ɗaga mata hijabi ya cire, ya taho da ita tiryan tiryan, ya je ya tura ta, sannan suka hau kanta suka kashe ta.
Amma baka ganin yana ganin kila abin da za a yi kila zai yi muni ne na ƙona police station kamar yadda haka da kila a rasa rayuka da yawa ya sa ya haka?
To ai ni abin da nake gani, duk da dai ba aiki na ba ne, aikin shi ne, amma masana da yawa na zauna da su, kuma tun ba yau ba na sani akan ya tsirar da ran mutum ɗaya, tunda ba wai an tabbatar da laifin nan ba, zalunci ne kawai. Ana raɗe raɗi ne, ana cewa ana zargin ta, aka kawo ta wurin nan. Kuma ma zan ɗan koma baya da bayani, lokacin da abokina ya ɗauko matana, da ƙafa ya ɗauko ta tun daga gidan mai unguwa Bagobiri, da ƙafa abokina ya ɗauko ta ya kawo ta har police station, ya kai ta bayan kanta. Da aka kawo matana aka ajiye, a matsayin shi na DPO, ta ɗauki aƙalla ta kai mintuna 45 tana zaune a cikin police station tun mutane ba sa zuwa, har mutane suka zo suna taruwa, suna taruwa, suna taruwa, sannan suka zo suka kama jifa da sauransu. A matsayin shi na wanda ya san aikin shi, tunda har civilian ya iya zuwa ya je ya ƙwace ta, ya ɗauko ta, ya kawo ta, ya zo ya kawo gaban hukuma, ai ya rage hukuma ta yi aikin ta. To aikin hukuman kenan shine ya ɗauke ta ya je ya bayar da ita a matsayin a kashe ta.
Yanzu a ƙarshe dai me kake buƙata?
To yanzu a ƙarshe bayanin da zan yi, to an zo gaban da nake tunani dama, tunda yanzu rundunar 'yan sanda sun fara musanta irin wannan maganan, to kaga rashin adalci ya shiga ciki kenan.
Amma ai akwai bayanin cewa an ɗauke shi ma daga DPO zuwa yanzu an canza shi daga nan.
To ai ni ba canja shi nake buƙata ba, ni so nake a ƙwato min haƙƙina, ya faɗa mana dalili. To ni ba wannan nake so ba, ni ina so a gurfanar da mu da shi a gaban kotu, kotu ta mana shari'a akan zaluncin da ya mana da ni da 'ya'yana. Ai ga 'ya'yana nan.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.